E gida na gari, tarbiya ta gari za ya raya dukkanin al'umma. Gida na gari, tarbiya ta gari za ta raya dukkanin al'umma. Ni da kai mu haɗu, ni da ke mu haɗu don mu samu sahihan rayuwa. Gida na gari, tarbiya ta gari za ta raya dukkanin al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, a yau muna Laraba 17 ga watan Ramadana, hijira ta 1437, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 6, miladiya 2016. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana za mu fara gabatar da wani bayani wanda ya ƙunshi bayani akan kallon da musulunci ya yi ko aikin da musulunci ya yi wajen gina gida na gari na musulunci, wato gidan musulmi wanda ake fatan a samu, wanda kuma shi ne ginshiƙi na biyu na kafa al'umma baki ɗaya. Wannan shi ne abin da in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙarin wato mu duba. Da farko, kafin mu shiga cikin komai, bari mu yi amfani da wannan damar mu ɗan yi wa kanmu nasiha da jan hankali a bisa yadda muka samu kanmu a rayuwa. Mun gode wa Allah ta'ala wanda ya halicce mu a matsayin mutane. Babu shakka Allah ta'ala ya mana ni'ima mai yawa da ya samar da mu a matsayin mutane, don da ya ga dama sai ya samar da mu ba mutane ba. Kuma samun kai a cikin mutane ni'ima ce mai girma wadda Allah ta'ala ya yi, kamar yadda ya gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki cewa wato Allah ta'ala ya fifita bani Adama akan kowane irin halitta. Walaƙad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wannan karamci ne Allah subhanahu wataala ya wa ɗan adam da ya sanya ya fifita akan kowane irin halitta. Babu wata halitta da ta kai daraja ɗan adam a gurin Allah. Kuma hatta ga irin tsarin dirin halitta, Allah yana gaya mana cewa Allah ya halicce mu a cikin wato halitta wadda take mafi kyau fiye da kowane irin dabba ko kowane irin abu da Allah ya halitta. Saboda haka ni'ima ce Allah ya mana da bai yi mu a wani abu kamar kwaɗo ko ƙadangare ko jaki ko akuya ko wani abu mai kama da haka ba. Mun gode maka Allah bisa wannan ni'ima. Wata ni'imar da ya zama wajibi mu gode wa Allah a kanta shine ya yi mu a matsayin musulmi, ɗan adam kuma musulmi. Domin ɗan adam, akwai ɗan adam ɗin da ba musulmi ba, kuma ɗan adam ɗin da Allah ya shirya ya sa shi a wuta. To mu kuma Allah ta'ala ya mana ni'ima da ya mu a matsayin musulmi, wato ɗan adam ɗin da ya shirya ya sa mu a cikin aljanna. Allah ta'ala yana gaya mana cikin littafinsa mai tsarki, walaƙad zara'ana li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Allah ta'ala ya ce mun halicci mafi yawancin aljannu da mutane don mu ƙona su a cikin wutar jahannama. Ya kuma faɗi dalilansa a wannan guri a ci gaban aya ɗin. Wannan yana nuna mana cewa Samun kanmu a matsayin musulmi to ni'ima ce babba wadda Allah ta'ala ya mana, wadda babu ni'imar da za ta gabaci wannan. Dan da ya yi mutum a kafiri, to da shi kenan ya samu kansa a matsayin layin waɗanda Allah zai ƙona su a wutar jahannama don su zama gumagumai. Mu ko sai Allah ya mu a matsayin musulmi kenan, mun hau layi ko Allah ya ɗora mu akan layi na waɗanda zai tserar ya sanya mu a cikin rahamarsa a aljanna. Muna gode wa Allah ta'ala bisa wannan ni'ima da ya mana. Wata ni'imar da bai kamata mu tsallake ta ba kuma wajibi ne mu gode wa Allah akan ta kuma mu maimaita ta, ita ce ya yi mu a matsayin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, al'ummar ƙarshe. Babu shakka Allah ya gaya mana cewa al'ummar manzan Allah ita ce mafi alheri a cikin dukkanin al'ummatai, kamar yadda ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wato ku ne mafi alkhairin al'ummatan da aka samar a cikin duniya gaba ɗaya. Duk al'ummatan da aka samar babu kamar al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a daraja. Kuma ya faɗi abubuwan da muka siffanta da su kamar yadda wannan aya da na karanta take bayani. Don haka wannan ma ni'ima ce wadda Allah ta'ala ya mana, wadda dole mu gode masa. To haka wata ni'ima ɗin da Allah ya mana wadda ita ma ya kamata mu kula da ita ƙwarai da gaske shine a cikin al'ummar musulmi da ya halicce mu, ɗan adam musulmi, al'umma annabi Muhammadu, sai kuma ya yi mu a matsayin ba lalatattun cikin al'ummar ba, wato ba fitsararru ko kangararru ko hatsabibai ko wasu wanda za a ce sun sauka daga turba ba. Ala ayi halin, Allah ya mana ni'ima da ya ɗora mu akan turba ta sha'awa a ta kishin addini, ya sanya muna kishin addininmu, muna kulawa da addininmu daidai gwargwado, muna kuma ƙoƙarin ganin cewa mun kare martabobi da ƙa'idoji na addininmu na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya gaya mana cewa wannan musulunci ya fara yana baƙo kuma zai koma yana baƙo, madalla ga baƙi. Wannan hadisi kamar yadda Tirmizi ya rawaito shi. To idan muka duba wannan hadisin, ya yi mana nuni da cewa musulunci ya fara ne daga tsirarin ko ɗaiɗaiku ko ƙananan mutane waɗanda ba su da yawa, kuma ana kyararsu, ana yi musu abubuwa wato na wahalarwa, amma suna dagewa suna wahala, kuma haka ƙarshensa ma zai zo. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farin ciki ya tabbata ga masu wannan siffa ɗin. Kuma a wata ruwaya ɗin an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man humul ghuraba'u ya Rasulullah, su waye waɗannan baƙi ɗin? To ya ba da amsa wadda ita ma ruwaya daban-daban ta zo da amsoshi iri daban-daban, amma dai wata ruwaya tana cewa allazina yuslihuna inda fasadin nasi, waɗanda suke ƙoƙarin yin gyara a lokacin da mutane suka lalace. Kaga kenan lokacin da ake zaman dirshan, zaman more rayuwa, zaman cin tamore na duniya, to idan kai ka samu kanka a matsayin mai kishin addini, kuma Allah ya sa zuciyanka ta haƙura da irin abin da zaka gamu da shi, ɓacin rai, kyara, cin fuska, zagi, habaici, talauci, ko dai duk wani abu da za a yi maka ko zai same ka akan wannan turba ɗin, ka iya haƙura da shi, to sai ka gode Allah domin ka shiga cikin waɗancan mutane. To dukkanin waɗannan ni'imomi da waɗansu ma da ba za mu iya faɗa ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za mu iya ƙididdige su ba. To dukkanin su sai mu ce ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultani. Gaba ta biyu a wannan janibi shine, ‘yan uwa, ne wa kaina nasiha tare da dukkanin masu saurare na da cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Mu ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine kaɗai zai iya kuɓutar da mu, zai iya fitar da mu, kuma zai iya samar mana da madogara da mafita a cikin rayuwarmu ta duniya da lahira. Duk mutumin da bai da tsoron Allah ko ya rasa wa da kansa tsoron Allah, to ba zai iya samun kowace irin cancanta gurin Allah ba, saboda ya sutale wa kansa riga da wando gaban Allah da kuma dukkanin ahalin Allah. A ayoyi daban-daban Allah ta'ala ya kira mu da mu ji tsoron Allah, kamar ga wasu daga cikinsu. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wata ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha Wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. A wata ayar Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dukkanin waɗannan ayoyi suna kiran mu ne zuwa ga mu ji tsoron Allah saboda abubuwan da ayoyin suka ambata. Wasu kuma ayoyin ya mana umarni mai kama da wannan, kamar inda yake cewa fattaqullaha masada'tum fattaqullaha wa aslihu ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa aslihu zata bainakum, da dai sauran ayoyi masu kama da ire-iren waɗannan waɗanda suke umarni da jin tsoron Allah. To dukkaninsu idan ka haɗe su, abin da suke kiran mu shine jin tsoron Allah shine maganin wayyo Allah. Idan baka da tsoron Allah, to ku wayyo Allah da na shiga uku ta same ka a duniya da kuma a lahira. Wani mawaƙi yana cewa, idhil mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Idan mutum bai ɗaura riga ta tsoron Allah ba, to yayi wa kansa zigidir ko da ya sa riga mai tsada. In dai baka da tsoron Allah a zuciyarka, to duk irin rigar da ka sa, to ba za ta rufe maka asiri ba. Saboda haka tsoron Allah shine kawai rigar da take zamantowa sutura wadda take iya zama wa mutum wato kwalliya a duniya, domin Allah ta'ala cikin suratul Araf yana gaya mana cewa wali basu taqwa zalika khair, rigar tsoron Allah ita ce mafi alheri akan kowace riga. Wani guri mai kama da wannan, Allah ta'ala yana cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya ku waɗanda suka imani da Allah, idan kuka ji tsoron Allah zai sanya muku mabambanciya, wato zai ba ku wato magana ku iya gane daidai da ba daidai ba. Kenan abin da za mu fahimta ga wannan cewa idan ba tsoron Allah, to mutum ba zai iya gane daidai da ba daidai ba, sai ta barkawa cikin abin da ba daidai ba ba tare da ya gane ba. Amma tsoron Allah shine abin da yake sawa mutum ya gano daidai ya kuma gano ba daidai ba. Kuma wannan sai mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa wannan rariyar ta tacewa a cikin zuciyarsa. Wani guri Allah subhanahu ta'ala da yake nuna mana wato wajabcin ko muhimmancin jin tsoronsa domin Allah ta'ala ya arzurta mu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita, zai ba shi mafita a cikin duk inda ya samu kansa, ko a halin daɗi, ko a halin wahala, ko a halin kunci, ko a halin walwala. Allah ta'ala, in dai akwai tsoron Allah, babu shakka Allah zai ba mutum mafita, zai kama mafita ta gari, sannan kuma zai arzurta ka daga inda baka sani ba. Allah yana da hanyoyin arziki masu yawa, shi kaɗai ya san yawansu, ba wanda ya san kansu. Don haka yana iya azurta ka ta inda baka sani ba. Don haka yan uwa, muna kiran kanmu mu ji tsoron Allah, mu yi tuntuntuni da samun kanmu a wannan duniya, wadda mun samu kanmu a rayuwar duniya a wani guri wanda yake wato na aro, na gwaji. Rayuwar duniya ko cikin duniyar nan mun zo ne don mu gwajin wato ƙwarewanmu. Allah ta'ala ya kawo mu ne a matsayin jarrabawa don ya zamanto ya jarraba mu, ya ga waye zai yi aiki na gari, waye zai aiki ba na gari ba. Kafin zuwa mu duniya tuni Allah ta'ala ya riƙe alƙawari gare mu cewa idan za mu bi shi, za kuma mu yarda da ubangijantakarsa da allantakarsa, cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, za kuma mu yi duk abin da yake so. To mun samu kanmu a duniya, kuma za mu tabbatar da wannan alkawari da muka yi. A nan duniya ne za a tabbatar da ka cika ko baka cika ba. Idan mutum ya cika alkawarinsa, ya ci ribar kasuwanci. Idan mutum ya kasa cika abin da yake gabansa, ya yi asarar kasuwanci. Saboda haka zai zamanto cewa ya samu matsala. Wani bawan Allah ya ce, la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti baniha, fa in banaha bi khairin daba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wato ba wani gida da mutum zai wanzu, zai zauna a lahira, sai wanda ya gina lokacin da yake rayuwa a duniya. Idan ya gina gida na lahira mai ƙwari, mai inganci, mai nagarta, to madalla da ginin da yi. Idan kuma ya gina gida maras kyau, mummuna, mai marshin ƙwari, To shi ya jiyo wa kansa abin da ya gina. Don haka ‘yan uwa, mu dage mu yi aiki nagari, mu ribaci rayuwar duniya, kada mu yi asara a cikinta, kada mu bari lokacin mu ya tafi a banza, kada mu bari mu shaidan ya ruɗe mu, kada mu bari 'ya'yan duniya su ruɗe mu.
Sami ya ta gari za ya kyautata tushen rayuwa. Gida na gari tarbiya ta gari za ta raya dukkanin al'umma. Kar ku ringa saki babatun nazarin hakan hadari ne a rayuwa. Gida na gari tarbiya ta gari za ta raya dukkanin al'umma. Matsayin ki na ya mace kar da ki zama dalilin kuntata rayuwa. Gida na gari tarbiya ta gari za ta raya.
Ya ku wanda suka yi imani da Allah, ku sani alkawarin Allah gaskiya ne, kada duniya ta ruɗe ku, kada ku bari shaiɗan ya ruɗe ku, domin wannan shine abin da Allah ta'ala ya gaya mana. Saboda haka mune wa kanmu nasiha da jin tsoron Allah. Wannan kenan. Wata gabar da ya kamata mu duba ta a nan gurin, tunda muna so mu magana ne akan wato yadda musulunci yake so a samar da gida, wanda wannan gidan zai zamanto tushen gina al'umma. To dole ne sai mun yi kallo zuwa ga shi kansa musulunci ɗin, wani irin ta'arifi malamai daban mabambanta suka bashi. To a wani ta'arifin malamai sun ce al-islamu huwa taslimu zahiru lima ja'a bihin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wato musulunci shine miƙa wuya a bayyane, miƙa wuya a bayyane bisa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to ka miƙa wuya ga wannan abin, ba ka da zaɓin kanka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani lokacin da Zainab binti Jahsh, Allah ya ƙara mata yadda, aka neman mata ta yadda ta auri Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ta yadda ta auri Zaid dan Harisa, Allah ya ƙara masa yadda. Wani abin ya gudana na wato rashin gamsuwarta. Allah ta'ala ya saukar da aya yana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai kamata ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka zartar da hukunci ba su zamanto suna da wani zaɓin kansu ba na Allah da manzansa ba.